Je gonan nan ta kan tudu ka kwaso karan nan.
A rina na gani a gun wallahi, kuma in ta ɗora mutum ya yi ga uku ya lalace.
Ya gwanda, gaskiya gwada da baka matse ta ba.
Eh.
Saboda wannan mugun ƙwaro ne.
Dama ina so in gaya ma.
To,
Tun jiya, tun shekaran jiya, tun nan nake son in gaya maka, tun nan.
haka ne. Me ke faruwa?
Ai ni babban, ni kunyar siya ce da ni.
A'a, faɗi, faɗi, faɗi Jamilu, faɗa min.
Allah ya sa in iya.
Ai, in baka faɗa min ba a duniyar nan ba wanda ya kamata ka faɗa sai ni. Faɗa min mana, a ba Jamilu, a ba Jamilu, a ba Jamilu, faɗa min, faɗa min, faɗi, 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 faɗi.
La ilaha illallah kunya. Kenan wata ko
A'a, ka faɗa min mana.
wata ya na gani tana tsona, ina tsanta, ina tsanta, tana tsona.
Au,
Tana marari da Allah mararinta.
au,
Tana bege na, ina begen ta, ina na ce to, ta ce to yanzu ya za a yi? Na ce to ina gaya babana da abin da ake ciki, kawai zan zo in gaya miki.
haka ne.
Tunda uwata ta mutu.
Wannan shine ƙarfin hali wai tura raƙumi a kulki. Tabbi. Yanzu in ban da kai Jamilu, kai fa maraya ne.
Oyo babata.
Ni kuma ba ƙarfi ne da ni ba bare na aura ma ita.
Babata ta tafi dara.
Inda ce mahaifiyar kama tana nan ita ce mai ɗan ƙarfi, wani lokacin ita take taimaka min. Ka gani?
Babata ta tafi dara.
Amma ni ina ganin magana ɗaya zan ma. Kana ji? Shawara zan baka.
Allah ya raba mu da shawara.
Ba shawara ta cuta ba, shawara ta mafita, ta neman mafita. Kana ji? Abin da ya kamata, ko birni ya kamata ka tafi ka nemi kuɗin da za ka auri yarinyar nan. Tunda kaga kana santa, shi kuma dama aure ɗan soyayya ne. Ko ba haka ba? Ka je birni ka nemi kuɗi ka aure ta. Kawai shi ne mafita.
To yanzu zan je in gaya mata.
Yawwa,
In ce babana ya yanke shawara can tafi birni in nemi kuɗi, in na tafi birni na nemi kuɗi sai in dawo sai a mana auren mu mi sallama mi bai bai.
yawwa, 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 yawwa Jamilu, ɗan lele.
Na tafi. Oh baba.
Yawwa Jamilu.
Oh baba.
Iko sai Allah. Yawwa ya ga Jamilu da aure. A'a, Allah shi ne mai yi ai.
Mi ya Allah kaddara saduwar mu ko?
Na me to?
Na tafi da zan yi birni mana, zan tafi neman kuɗi.
Tab ko kadai za ka bara ka da ni ba.
Ce ai ba a zuwa da mace fa.
Allah ko?
Kwaran kwatsa.
Tab. Me za ka yo to, me za ka yo?
Neman kuɗi aka ce za a je a yau,
Eh wallahi kuwa.
za a kai ni wani gida a riƙe masa aike.
Kuma za ka samu kuɗi da yawa.
Ni yarinya zon aure.
Kai Jamilu, kai Jamilu.
Zon aure ki.
Kana kama kunya. Ka san abin da nake so da kai Jamilu?
A
Ka yi zuwa na yaran irin matan nan masu taka takalmi haka ɗin nan. Kuma yan makarkata ɗin nan.
a ba irin da ɗan makarkata ko masu kwalliya.
Eh mana. Masu kyan nan masu sa wannan takalmin mai haka.
Mai ɗai.
Eh, kama aka ce wai ka fasa da ni. Ka aure ta, wallahi ka aure ta baran ji daɗi ba, yana shiga cikin rijiya har mai kwasa saboda na mutu.
La a'udhu billahi la ilaha illallah. Alƙur'an ne ba wata ƴar battan uban yarinya da ta ita ta ce za ta ƙwace min zika ɗaya diyar ƴar autata. Mai iya kwalliya ɗan bata uba a dahirar kwalliya da Allah a dahirar kwalliya da.
Allah ji daɗi na rage maka waƙa, waƙa ban kwana.
Eh, zan tafi. Dan.
Jamilu, Jamilu na iya, Jamilu ka yafe mun, ko ne maka laifi ne.
Iye. Iye. Iye.
Dalla ba ka ke cewa.
Maula to maula. Ya dawo.
Allah da daga lafiya.
Na gode.
Zan ta zuwa gidanku, zan ta zuwa gidanku.
Dinga min addu'a, ki dinga min addu'o'i.
To, Allah sarki Jamilu na, wayo Allah ya tafi, Allah kiyaye.
Na gode dalin.
Zan ta zuwa gidansu. Ni ma ba.
To, kana ji Jamilu?
Baba,
Abin da zan faɗa ma.
to,
Dan Allah idan ka je neman kuɗi ka je yi, ka tsaya ka nemi kuɗin ka a tsanake. Kada ka biya 'yan zaune gari banza. Kada ka biya 'yan gari ku tafi na riya, ku da na riya, ba ruwanka. Kai dai neman kuɗi ka je yi kuma shi za ka samu ka tara. Banda yawan kashe kuɗi. Kana ji?
ina jin ka, kai nake saurare.
Kuma dan Allah, dan Annabi Jamilu, karatunka da kake yi.
Dan Allah ka dinga ɗan caccafka ko yaya ne.
In Allah yadda.
Yawwa, kuma banda rashin kunya. Ko yaya mutum yake ya aike ka, je ka ka dawo. Eh, ka je ka dawo.
Ni so ni ba na son yaro ina bayan baba sai dinga gantsare min da dariya yanga kamar ina tsokana ta ne ban hawa.
Haba Jamilu, haba Jamilu.
Dan baba ta mutu yake ne dan yaro ina bayan baba sai dinga bangalen dariya Allah ya tsirkar zaran.
A a a a a a a a kar ka ja min ina ƙauye ina zaune kai kuma kana birni ka sa in dinga hawaye a zaune. Idan yaro ya ma wannan ai wasa yake nema Jamilu. Ai wasa yake nema.
Na tafi, na ji kuma Allah da zan yi.
Yawwa, a kare, a kare. Dan ka san duk abubuwan da ya kamata a faɗa ma a wannan.
To ni zan tafi, ta ina zan bi yanzu? Ta ina zan bi?
Ai ka bi ta nan ya Eh, ta nan ya kamata ka bi.
Nan? Nan?
Eh.
Wa wala da bi.
Kuma dan Allah, wayo Allah. Allah sarki. Haba Jamilu, haba Jamilu, haba Jamilu. Bar kuka, bar kuka, bar kuka Jamilu, bar kuka.
Neman kuɗi zani nema.
Ai Allahu sai taimaka ma.
Idan na samu zana siyo dokin karare da dama.
Kai dai ka lura da girma.
Sai ranar biki za a hawa. Ba a lula guda ɗai. Ba su kawo ɗaiɗai. Ran biki za mu hau a garin sa amar su ƴar ta turna.
Kai ne ka sa alkhairi mai na gabar kar kai shiri. Hakuri maganin zaman soyayya ango na
Kuwa ce? Kuwa ka garin ku yake ko ina gida?
Ku garin ku ba haka ba ne?
Mu garin mu in kaga gida a nan ya ka tafi da nisa ya ga wani gidan. Alquran.
To ai nan birni ne, shi yasa kaga gidaje ko
Kuma gidaje rututu. Bantan kuma. Kuma duk da mutane ko a waƙa ake daurewa.
Da mutane, duk da mutane, kowa akwai mutane yanzu ma nan akwai mutane.
Allah.
Jamilu, ka ce za ka bani labari.
Ye? Eh, daman ko? Kin ga ko? Daman labarin dai akan dalilin fitowa ta ko?
Kake halin
Yayin dai ina mutsu mutsu labari ya fi zuwan mun. To, a unguwanmu a garinmu akwai wata yarinya wadda nake so. Nake son ta take so na Allah wallahi har ma an mana ringejiman. Ya da aka mana ringejiman ina ya baba na ita in je in samo kuɗi. In samo kuɗi, na samo kuɗi abin ni ne aka kawo ni gidanku. Na samo kuɗi da sai zo haɗa ya aura mini ita shine dalili na zuwa da to kin ji daman labarin da nake ta zo in baki. In kika ga ya rubuta da ta nake.
To yanzu abin da nake so da ka ga wancan ƴar ƙauye ce, rabu da ita.
Eh.
Kaga da gani.
Kai ya wayan ci amana kaji ni wallahi ban iya cin amana ba tana saura ba.
Ba amana za ka ci ba.
Ce ba za a ce min dan cin amana ba.
Ba wani cin amana. Rabu da ita, kaga sunan ka Jamilu, ni kuma Jamila, kaga mun haɗe su.
To ni kenan. Wai wannan wai dan Allah ya annabi Daga sai ke duk da mutane a ciki.
Ka ce tsaya. Da mutane ka daina ihu, ka dinga magana a hankali. Sai a ce mana ƴan ƙauye.
A ni kawai ni kake ƙara cewa da an abu yake cewa mutum dan kawai ni da dan ina ne kawai ni a ƙyale ni ka a zagan mun gari.
A hankali. Yanzu mutane sai su dinga kallon mu.
Dan ina magana ba dan magana ba dan me ba Allah ya yaga mun bakin.
Ba duk kai magana ba, kai ka dinga yi a hankali.
Haka ba har Qur'an
Da abin da za iya kare. A yar auta?
Ye? Mene Ye?
Yar auta, 'yan mata. 'Yan mata, 'yan mata. Ai saboda ni a garin nan kina burge.
To.
Allah kuwa. Ba mace da take burge ni a garin nan irin.
To.
Kina burge ni da walwalanki da warkajaminki duk ina jin daɗin sa.
To.
Kina jina da kyau?
Na gode.
Kuma yawwa yar auta, yar arziki. Wato abin da ya sa ni kika ga na zo.
To.
Eh, saboda ni ina ƙaunar ki, ni mai ƙaunar ki ne. Duk garin nan baki da masoyi iri na.
Menene haka?
Allah kuwa.
Ye?
Eh.
Menene ƙauna?
A'a, ina son ki.
Tab.
Da aure in Allah ya yarda.
Allah kiyaye. Kana so na baka san Jamilu na ba yana so na da aure har ma an ba da ne an yi wannan abun ma me ma?
Menene bai ko?
Eh.
To.
An yi mun. Shine ya tafi birni zai je ya dawo.
To ai ma bukaciya ce ke.
Eh.
Kin san duk mutumin da kika ga ya tafi birni, neman kuɗi ya tafi birni, wallahi tallahi yana ganin zuƙa zuƙan matan birni. Allah ba zai zo saurare ki ba, ke kina ƙauye.
Juwaye.
A to.
Tafiya yayi aikin gaya maka ya samo kuɗi shi a ɗaura mana auren mu.
Eh, iska yana wahalar da mai kayan kara. Gashi duk kin baki ki baki fanti. Yau
Wani ƙarya kake neman kuɗi Ba dai ina jin tsoron bakin ka ba ma, wallahi tallahi da wallahi na kwakwabce ka kafin ka wuce.
ɗan matan birnin haka suke kwalliya. Ni ban ji tsoron naki ba, ke za ki ji tsoron na.
Ni na mene yayi?
Ye?
Mene yayi?
Jimina ma wasan saka ga hango bakin ki sukarin ta ma a guje.
In ji wa wannan kwalliya ne, kwalliya ne nake yi aiko.
To je ki.
Ina ruwanka, ƙofar gidanmu ne, ka tafi kai ma.
Ye?
Eh. Wallahi ko ka tafi ko kuma in taimaka ihu barawo barawo ga nan zai sace ni ya yanka min kai.
Allah ya miki baki mai ihun ba.
Kaka ƙara tsine mun.
Allah Tun da miki ka tabbata ƙauna ta ba zan iya rabke ki da mari ba.
Ni ma yan rama sai rama.
Ye?
Ni ma ba rayin kunya aka fi ni ba.
Yar auta.
Ai dai Jamilu ya koya mun Me?
Karki mun rayin kunya. Karki mun rayin kunya, yar auta.
Ya Jamilu ta duk wanda ya raka wallahi kan raga mai rama in ya samo kuɗi a je a kashi wannan gurin da ake ɗaura mutum ɗin nan.
To.
Ta una.
Ta da una?
Eh mana.
Bakin ki ne ta da una.
Tafi da tafi da kunyarka.
Eh,
Da mara kunyarka. Wa da zuwa hannun ta. Jamilu ɗan sardini ɗan yaro kawai yin faɗa nan tsohon ji bakin shi dargajeje. Wallahi buran yawo.
Aisha, kin san wani abu? Wallahi na shiga soyayya. Kuma kin san wa nake so? A'a, wallahi Jamilu. Jamilu ne na gidanmu, ɗan aikin na gidanmu.
A wasa ba wasa dai wasa yake Jamilu dan aikin gidan kuɗin nan.
Wallahi shi nake so. Me wani abu ne?
A wasa yake, ni gani nake irin wasan nan ne dai da muka saba. Kawai shi ne gani nake, a wallahi wasa ne.
To bari ki gaya miki, wallahi da gaske nake. Ba wasa nake ba, wallahi son sa nake. Kuma auren sa ma nake so. Karewa. Wallahi son sa nake.
Jamilu?
Jamilu.
Gaskiya ƙawata, gaskiya baki ba, gaskiya ƙawata. Gaskiya
Wai ni ina mamakin mutane. Mene ne wai ni da Jamilu?
Gaskiya Jamilu ba tsaran ki ba ne, gaskiya kin ci baya.
Ki bar ganin sa haka, wallahi ga nan ya gine mai kyau ne wallahi. Allah.
Ni dai shawara na waki gaskiya Jamilu gaskiya.
Kin gani ni ba akan sai mu faɗa da kowa, mai kata kata da kowa.
Ƙawata.
Ni na dama gaya miki ne ba wai dan ki ce min kina son shi ko ba kya son shi ba, ni dai ina son abuna shikenan.
Allah ya baki haƙuri ƙawata, tunda maganar gaskiya na ki faɗa miki baki.
Ba na son wannan gaskiya. Eh, na ji.
To shikenan.
Alolo, wai yanzu me isa matan nan, 'yan matan nan wani shakiyanci suke ji?
Bulala ce wa ka sa musu ba.
Kana zaune da yarinya kuna soyayya rimi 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 rimi, kawai sai su bara botsare ma da kai magana sai a ce ma wai so tsuntsu ne, so tsuntsu ne.
Baba ina wuni? Na gajiya. Ka gida?
Ganin gida ka zo ne?
A'a, kawai ina zaman zamana, ni ban san mene masa ba, kawai ice in tattara kayana. Shi da an yi abu sai ya ce a tattara. A tattara, in an tattara ina za a shi.
Kana nufin koro ka yi?
Eh.
Ko anya ko baka yi wani laifi ba, Jamilu?
To me nemar?
Kai gaskiya a'a, Alhaji ba zai kore ka haka kurin ba, amma kaga ɗauki jakar ka je ka huta a gida. Ni zan je in samu alhajin harbin na ai ban ga ta zama ba ni, saboda lokacin da ya zo ya ɗauke ka aka kai ka ai da murna da farin ciki, amma yanzu haka kullum ba laifin ɗaya ba na zaune Alhaji ya kore ka. Kai, akwai wani abu a ƙasa, saboda gaskiya gaskiya sha'anin yara sai a hankali, amma kuma in an yi ta ɓarawo to ai ta mafi sau dan a cikin ɗaya za a yi ko ya aikata laifi ya ƙi gaya mar laifin da yi, ko kuma dai wani abu, ko ya gaji da shi, ko kuma munafukai, duk za a iya yi. Wato Alhaji yaro ne na gan shi Jamilu ya je gida wai da jaka, wai an koro shi. To shine na ce bara in biyo kadin abin na jin me ya faru, lafiya ko?
To haka ne, amma me yasa shi da ka gan shi ya dawo gida da jaka ba ka tambaye shi wani dalili yasa na kore shi ba?
Ai ban samu zama da shi ba, saboda yana zuwa ina ganin sa na ce a to gaskiya kwara in biyo kadi.
Shikenan.
Eh.
Ba wani abu yasa na kore shi ba.
Ni ban ga matsayin Jamilu ba da har zai ce zai yi soyayya da Jamila, domin ko ba sa'arsa ba ce, ta yi mai tsiran sama da ƙasa. Ina Jamilu, ina Jamila.
Gaskiya ne.
Ina fatan ka gane. In ban da rashin kunya da samun wuri, shi ya isa ya tari kamar Jamila ya ce yana son ta, waye shi?
Eh, gaskiya ne. Alhaji, zan je in sami yaron nan in ja masa kunne akan wannan maganar, zai rabu da ita.
In har zai kiyayi Jamila, to wannan ba wani abu ba ne, zai iya dawo ya ci gaba da aiki.
In gaskiya ne, amma in Allah ya yarda zan je in ja masa kunne kuma zai fita daga sha'aninta.
Wannan shi ne. To shi kenan.
Eh, zai fita daga sha'aninta insha Allah.
In dai kunni ya ji, to gangan jiki ya tsira. Gangan jiki ya tsira.
A ya maji ai, ya maji, ya maji eh.
To shi kenan.
To zan koma, eh zan koma.
To shi kenan.
Na gode.
Bari in baka dan wannan.
Kuma Alhaji har da wahala. Har da wahala.
Ga wannan ma.
Allah saka da alheri.
Eh, Allah kiyaye.
Na gode Alhaji, na gode. Eh, na gode.
In ba samun wuri ba, kana ɗan talaka ba ka ajiye ba, ba ka ba da ajiya ba. Ka taho yarinya an gama kashe mata kuɗi tun daga nursery har university, sannan ka zo ka ce kana son ta, baka san komai ba, no boko la arabi. Bari in shiga da ciki.
Kai, Jamilu. Jamilu. Zo, zo na. Yanzu kai dama Jamilu abin da ya faru kenan kake faɗa min. Iye?
To ai baba, wallahi Allah ba laifi na ba ne, ita ce take ta biyo ni. Ina aiki ta ce za ta yi aikin nan nan ne nan, ta ce nan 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 nan, ta ce nan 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 nan.
Haba Jamilu, haba Jamilu. Yarinyar nan ka kiyaye ta. Ka fita daga sha'anin yarinyar nan.
Na kiyaye ta, ita ta ki ta kiyaye ni, na kiyaye ta ni, ita ta ki ta kiyaye ni.
To, ai idan ta zo wajenka sai ka faɗa alhajin ka ce ga Alhaji ga abin da take min, ga abin da take in ina aiki sai ta zo ta ce min za ta taya ni. Shi sai ya shiga tsakani.
Ni lokacin hankalin na hakan bai zo ba. Hankalin na da bai zo hakan bai yi za kawai ni kuma.
Abin da yasa nake faɗa ma haka Jamilu. Kana ji?
Eh.
Hausawa suna cewa duk wanda ya sha mari a musu to ce ta ƙwace masa.
Eh?